To a labaran za a ji cewar gwamnatin tarayya ta ayyana jibi Litinin a matsayin hutu domin miƙa mulki ga sabuwar gwamnati. Zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gaji Sarki Muhammadu Sanusi na biyu bikin rantsar da shi gwamnan Kano da za a yi ranar Litinin mai zuwa. Tsohuwar ministan albarkatun mai da Zana Alison ta buƙaci hukumar EFCC da ministan shari'a su biya ta tsabar kuɗi naira biliyan 100. Da ƙetare kuwan ɗan takarar shugaban ƙasa a Guatemala ya yi adaba da takararsa ta shugaban ƙasa gabanin zaɓen ƙasar da za a yi. Mai saro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gari ya waye, yau take Asabar 7 ga watan Zulƙada shekara 1444 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, 27 kenan ga watan Mayu na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan karanta maku labaran a yanzu yanzu nan. To bara mu soma labaran na safiyar yau Asabar daga ɓangaren shirye-shiryen miƙa mulki ga sabuwar gwamnati da za a yi jibi. Inda yanzu aka gwamnatin tarayya ta ranar Litinin mai zuwa a matsayin ranar hutu ga ɗaukacin ma'aikatanta. Ministan cikin gida Rauf Aregbesola shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da babban sakataren ma'aikatar Shu'aibu Belgore fitar, wanda ya bayyana hutun a matsayin wani ɓangare na bikin rantsar da sabon shugaban ƙasa Bola Tinubu. Daga nan sai ya kira ga 'yan Najeriya da su kasance masu ba da cikakken goyon baya ga tsarin demokuraɗiyya da kuma bin doka sau da kafa. To a wani ɓangaren kuma, Sanata Smart Adeyemi ya yi kira ga zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu da ya tuni gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele da sauran waɗanda suke da hannu kan sauya fasalin takardun naira. Dan majalisar dattawan da ke wakiltar Kogi ta Yamma ya bayyana hakan a cikin shirin Siyasa a Yau na gidan talabijin na Channels, inda ya koka da yadda aka bullo da tsarin tare da aiwatar da shi a ɗan gajeren lokaci. Ya ko bayyana cewar 'yan Najeriya su yi tsammanin ganin sabuwar Najeriya da zarar an rantsar da Bola Tinubu a matsayin zababben shugaban ƙasa a ranar Litinin mai zuwa. To a nan Kano kuwa, zababben gwamnan jihar Kano mai jiran gado Abba Kabir Yusuf ya gaji sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu bikin rantsar da shi a matsayin gwamna da za a yi jibi Litinin. A wata takardar gayyata mai ɗauke da sa hannun gwamnan na Kano mai jiran rantsuwa ɗauke da kwanan wata 26 ga watan da muke ciki, ta bayyana cewa halartar bikin rantsuwar da Sunusi zai yi ba zai tsaya ga iya ƙara ƙawata taron kaɗai ba, har ma da ƙara ba da cikakken goyon baya ga gwamnatinsa. Wani daga cikin 'yan kwamitin karɓar mulki da ya buƙaci a saka sunansa ya bayyana cewar kwamitin ya yanke shawarar gayyatar dukkanin wasu fitattun 'yan asalin jihar Kano domin shaida yadda rantsuwar za ta kasance. To nan kuma yau ne gwamnan jihar Kano mai barin gado Abdullahi Umar Ganduje zai buɗe tashar samar da hasken lantarki mallakin gwamnatin jiha a madatsar ruwa ta Tiga da ke karamar hukumar Bebeji a nan jihar Kano. Kwamishin yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano mai barin gado Muhammad Garba ne ya bayyana haka a wata sanarwa wadda ta bayyana wasu muhimman ayyukan raya ƙasa guda 25 da gwamnan zai buɗe. Daga cikin ayyukan sun haɗa tashar samar da hasken lantarki ya Tamburawa da ke Dawakin Kudu da ginin wata kotu a sakatariyar Audu Bako, sai kuma sabon ginin otal ɗin Daula mai hawa uku da ke cikin ƙaramar hukumar Nasarawa a nan birnin Kano da wasu ayyuka daban-daban. Bugu da ƙari, ana sa ran gwamnan jihar Kano mai barin gadon zai jagoranci wani taron masu zartarwa na bankwana, wanda a nan ne za a sar da rushe masu zartarwar jihar Kano a hukumance. Nan kuma jama'ar Kano na ci gaba da kokawa kan karon matsalar nan ta kwacen waya a cikin birnin Kano, yayin da mummunar halayyar ta rikide zuwa ga sanadin asarar rayuka da ake samu. A lokuta da dama gwamnatin jihar Kano ta shana ta yadda jihar Kano ta kasance kan sahun gaba wajen samun dawwammamen zaman lafiya a cikin shekara 8 da ta gabata. To sai dai wannan matsala na neman mai da hannun agogo baya. Yayin da wannan matsala ta sa al'umma suka fara ɗaukar doka a hannunsu, wakilin Abdurrahman Balarabe Isa a rahotonmu na musamman na wannan mako ya nazari kan yadda za a daƙile wannan matsala ta hanyar haɗin gwiwa kenan tsakanin masu ruwa da tsaki. Ga ci gaban rahoton nasa.
Ga iyayen Abba, anya ko gwamnatin Kano na sanar da girman ƙalubalen tsaro na cikin gida a lungu da saƙonan jihar nan? Mahaifiyar matashin wanda masu ƙwacen waya suka halaka har lahira ta koka akan rashin da ta yi.
Ina jin daɗin zama da wannan yaron, don a fitarsa da zai yi ta ƙarshe ma sallama muka yi wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba. A gida ya wuni ya ce, "Umma, zan fita." Na ce, "Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya."
Sai kira na aka yi, aka ce yana asibiti emergency, ba yadda yake. Kafin mu je Allah ya ɗauki rayuwarsa.
Abba Jafaru guda ne cikin ɗimbin mutane da masu kwacen waya suka yi wa illa tare da kashe wasu a baya-bayan nan. To sai dai Allah ya kaddara da kwanan Mansur Abubakar a gaba bayan da ya haɗu da barayin. Baya ga kwacen da barayin suka saba yi a gefen titina da kuma lunguna, al'amarin ya sake rikidewa inda munin abin ya kai suna iya yin ayari cikin gwammai domin farwa al'ummomi daban-daban, ciki har da asibitoci da kuma unguwannin zaman al'umma.
Da aka shiga asibitin Murtala, da mai jiya da wanda ake jiyar, duk sai da aka ƙwace wayoyinsu. Aka dinga zara makamai kan mutane, ana kwatar wayoyin mutane.
Mama sai take cewa tana da 'ya'ya a ƙasa, za ta iya saukowa. Sai suka ce eh, ta sauko. Da ta sauko sai ta zo ta tarar gaba ɗaya an ɗaura mazan gidan, sun haɗe su a cikin ɗaki guda ɗaya, wasu kuma suna gadin su, har da masu fitsari a zaune.
Matata tana kwance a asibiti za ta haihu, kawai sai ji muka yi barayi sun shigo suna kwatar wayan mutane. Kana kwance mara lafiya sai ka ba su wayarka, kai mai jiya sai ka bayar.
Hakan ne yasa al'umma suka tunzura tare da fara ɗaukar doka a hannunsu wajen ƙone baburin adaidaita sahu guda biyu a nan Kano da ake zargin matukansu da aikata laifin kwacen waya. Duk da matakan da gwamnati ta ɗauka wajen daƙile wannan barazana da suka haɗar da hana zirga-zirgar baburan na adaidaita sahu daga ƙarfe 10 na dare, har yanzu an kasa gano bakin zaren. A wani motsin kuwa, gwamnatin Kano ta umarci ɗaukacin matukan baburan adaidaita sahu da ke faɗin jihar nan su sai wata na'ura da ake amfani da ita wajen sanya idanu akan ababen da ke motsi daga nan zuwa can, wato tracker. Sai dai a ƙarshe da alama kwalliya ta kasa biyan kuɗin sabulu, balantana ruwan da aka yi wankan da shi. Ya zuwa yanzu an kasa samun takamaiman bayani dangane da yadda wannan na'ura take aiki a hukumance. Sai dai kakakin hukumar ta Karota Nabulisi Abubakar Kofar Na'isa ya buƙaci al'umma da su riƙa kwafar koriyar lambar da ke jikin babur Aliyu sau kafin su shiga, domin gudun abin da ka iya kaiwa ya kawo.
Ina kira ga duk waɗanda za su shiga babur ɗin a daidaita sahu, kafin su shiga su tabbatar sun kwafi nambar saboda gudun abin da zai je ya zo. Hukumar Karota tana yin duka mai yiwuwa wajen ganin ta kama duk waɗanda suke aikata laifuffuka iri daban-daban, ciki har da waɗannan da suke kwafar wasu nambobin ko kuma waɗanda ake kamawa da laifin satar wayoyin mutane a cikin babur ɗin a daidaita sahu. Bayan ta kama, takan gurfanar da su a miƙa su gaban 'yan sanda su gabatar da nasu bincike, daga nan kuma su miƙa su kotu domin a ci gaba da faɗaɗa bincike.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar matuƙa baburan adaidaita sahu na jihar Kano, Mansur Tanimu, ya ce ana yin amfani da lambar da ke jikin ɗaye nan ne wajen duba suna da sauran muhimman bayanai na kowane direba da kuma abin hawan nasa, ya kuma yadda cewa lallai ɓata gari sun fara yawa a sana'ar tasu.
Ma'anar da dama kai daga an to misali in ka same shi kana sa wayar ka dama ka kara, in ka kara ta za a gani wannan abu. Ai abin da aka tsara kenan, in an sa maka wannan abin da inda kake tafiya a nan metropolitan nan cikin gari gaba ɗaya za a ganka inda kake yin yawo.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar masu sai da wayoyi ta kasuwar Farm Center a nan Kano, Hassan Ba Wasa Gama, kira yayi da ɗau mataki akan 'yan kayan na yi da ke hada-hada a kasuwar.
Su ba su da shago, ba su da tebur, musamman a abin da ya shafi harkar waya. Yawanci su suke ba da matsaltsalu na abin da ya shafi siyan wayoyin sata. To su kuma barayin waya in sun taho sun san dama waɗannan mutane yan tare su suke siya da arha ko da miyan ko ma menene dai, su suka san yadda suke yi. Tsarin IME a baya mun samu matsaltsalu da wannan, amma da muka tattara mutanenmu, alhamdulillah mun samu maslaha. Ina cikin shekara ɗaya baya babu wani da yake cire IME a wannan abin da ya shafi kasuwanninmu. Sai dai kusan a wani bincike da muka yi ma, ba a kasuwa suke cire IME din ba, dan akwai wanda aka taba kamawa, ina jin gida ne da su da mai kwamfuta a gidan, in suka sato waya nan suke zuwa, mai cire IME daban, mai siyan SIM daban.
Yayin wata ganawa da manema labarai, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano cewa ya yi rundunar ta yi nasarar kame akalla waɗanda ake zargi da aikata laifin kwacen waya guda 96, inda ya ce hukumar ba za ta ci gaba da lamuntar haka ba. Yayin da mazauna Kano ke ci gaba da kokawa a kan batun, ana buƙatar sabuwar gwamnati da ta yi hoɓɓasa wajen yi wa tsarin tsaro a jihar nan garin bawul tare da tabbatar da cewa ta samar da kayayyakin inganta tsaron na zamani har sai al'umma sun samu sukunin zuwa ko ina ba tare da wani ɗarɗar ba.
To gaishe ka Abdurrahman Balarabe Isa da aikin haɗa wannan rahoto tare da fassara shi da kuma karantawa. To nan kuma tsohuwar ministan albarkatun mai ta ƙasa uwar gida Diezani Alison Madueke ta kai ƙarar hukumar EFCC da ministan shari'a na ƙasa kotu saboda zargin ɓata mata suna da suka yi. A kunshin ƙarar, tsohuwar ministan ta zargi hukumar EFCC da ministan shari'a na ƙasa da wallafa labaran ƙarya da kuma ɓata mata suna wanda suke nuna cewar ta aikata laifukan cin hanci da kuma nuna rashin gaskiya.
A ƙarar da lauyanta Mike Ozekhome ya shigar gaban kotun da ke Abuja, ya bayyana cewar an ci mutunci tare da ɓata makomar siyasar tsohuwar ministar saboda wallafe-wallafen da ɓangaren biyu suka riƙa yi a kanta. A saboda haka ta nemi kotun da ta umarci hukumar EFCC da babban lauyan gwamnatin tarayya da su gaggauta janye kalaman da suka yi a kanta tare da neman afuwarta a cikin jaridun Najeriya, sannan kuma su biya ta tsabar kuɗi har naira biliyan 100 a matsayin ɓata mata suna da suka riƙa yi tun daga shekarar 2015 zuwa yanzu.
Kira da babbar murya daga hukumar kula da harkokin magunguna ta Najeriya da aka sani da Pharmacy Council of Nigeria, PCN, ga dukkan masu sana'a da hada-hadar kasuwancin magungunan asibiti, musamman a jihar Kano. Doka bata yadda da gudanar da harkoki a kasuwannin gama gari ba, haɗi da kasancewa babu cikakkiyar rijistar hukumar PCN. A sani sarai, aikata hakan laifi ne matuƙa, kuma hukumar ta PCN tana dab da fara ɗaukar mataki kan duk wanda ya kunnen ƙashi ta fuskantar hukuncin tara ko ɗaurin shekara 3 gidan yari ko gaman gambizar duk biyan ƙarƙashin tanadin sashi na 52 na dokar hukumar. Shawara ita ce a gaggauta komawa keɓantacciyar kasuwar magani da ke Ɗangoro, la'akari da cewa tunufa wa'adin da hukuma ta bayar ya riga ya ƙare. Godiya da jinjina ga gwamnati da masarautun Kano da sauran hukumomi masu taimakawa hukumar PCN wajen ci gaba da sa ido na kawo daidaito a harkokin magungunan asibiti tsakanin al'umma. Wannan gargaɗi ne daga shugaba rijistara na hukumar kula da harkokin magunguna ta Najeriya, PCN, Pharmacist Ibrahim Baba Shehu Ahmad.
To ƙarfe 6 da mintuna 12 a Sharaɗa da kuma ƙaramar hukumar Madobi a nan jihar Kano. Labaran da ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar ayyinka, mita 93.1 a zangon FM. To daga ƙetare, yayin da ya rage wata ɗaya kacal a fara kaɗa ƙuri'a, kotun tsarin mulkin ƙasar Guatemala ta yanke hukuncin kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasar Carlos Pineda. Pineda, wanda ya kasance mashahurin ɗan kasuwa da ke da ra'ayin masu riƙau, na da matuƙar tasiri a shafukan sada zumunta, inda ya ɗauka ƙara zuwa kotun ƙolin ƙasar bayan da wani alƙali dakatar da takararsa saboda rashin bin dokokin zaɓen ƙasar. Sai da hukuncin da kotun tsarin mulkin ƙasar ta yanke ranar Juma'a ta sake da hukuncin da ƙaramar kotun ta yanke tun da farko. Hukuncin da ya jawo martani mai zafi daga ɓangaren Mr. Pineda.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a ɓangaren na kasuwanci, asusun ba da lamuni na duniya ya yi kira ga shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Tinubu da ya ɗauki matakan da suka dace na baza hanyoyin samun kuɗin shiga. Wakilin asusun a nan Najeriya Ari Aizen shine ya bayyana haka yan wani taro da aka shirya kan bashin da ake bin Najeriya, wanda aka yi shi kai tsaye ta allon gani gaka, ya kuma yi kira ga sabuwar gwamnati da ta rage yawan kuɗin da take kashewa wajen tafiyar da al'amura.
Za ku saurari labarin wasanni.
To dan wasan tsakiya Alex Iwobi ya yi wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton alkawarin cewar ƙungiyar ba za ta kasance a cikin jerin ajin gajiyayyu a ƙarshen kakar wasa ta bana ba. Yanzu haka ƙungiyar tana matsayi na 17 a teburin gasar Premier. Ƙungiyar ta Everton, wadda za ta kara da Bournemouth a wasan ƙarshe na gasar ranar Lahadi, dole ne ta yi nasara domin ci gaba da kasancewa a gasar Premier ba tare da la'akari da abin da abokan karawarsu na Leeds United da Leicester City suka samu ba wasanninsu na gida da suka kara da Tottenham da kuma West Ham United.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
To a makamancin wannan rana ta shekarar 2014, marigayi mai martaba sarkin Gombe Alhaji Shehu Abubakar ya rasu na ɗan shekara 76 a duniya sakamakon ciwon daji. Haka zalika rana irin ta yau shekara 2005, wani ɗan ƙunar baƙin wake ya kai hari hubbaran limamin Bari a can Pakistan, a wani hari da ya halaka sama da mutane 18 da jikata wasu 50. Harin ya ritsa ɗaruruwan mabiya mazhabar Shi'a da suka taru a hubbaran da ke wajen birnin Islamabad na ƙasar Pakistan. To labaran barka da asuba ya kammala, sai dai jama'a kar a manta yau Asabar akwai aikin tsaftar muhalli na ƙarshen wata wadda ake farawa daga ƙarfe 7 zuwa 10 na safiya. Sai dai kafin na salama, ga bitar kanunsu a gurguje. Gwamnatin tarayya ta ayyana jibi Litinin a matsayin ranar hutu domin miƙa mulki ga sabuwar gwamnati. Zababben gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya gai Sarki Muhammadu Sanusi na biyu bikin rantsar da shi gwamnan Kano da za a yi ranar Litinin mai zuwa. Tsohuwar ministan albarkatun mai Diezani Alison ta buƙaci EFCC da ministan shari'a su biya ta tsabar kuɗi naira biliyan 100.
Da ya ƙetare kuwa, ɗan ƙunar ko kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a Guatemala ya yi adaba da takarsa ta shugaban ƙasa. Komi sanin malam, kifi ya fi ƙarfin a ce masa mushe. Komi sanin malam, kifi ya fi ƙarfin a ce masa mushe. Kar maganar kenan a yau Asabar. Sandra Ƙaurace ta tsara su, Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Wassalamu alaikum.